Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Eh, Allah sa alheri. Madalla, madalla. To madalla, to madalla, nagode, nagode. Madalla. Allah huta gajiya.
Bintu! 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 Kasa, kasa sarkin bacci. Sai ki zo ki wuce ki tafi, mahaifinki na neman. Sarkin bacci, kasa, kasa sarkin bacci. Ke yanzu dan kani yake in dinga kiran ki. Sai na taho eh? Na ce miki sai na zo bakin ƙofar ɗaki. Sannan ki shigo eh?
To, abin da yasa na kira ki, kina can kina bacci. To abin da yasa na sa aka tado ki. Wato, duk damar da na baki, na baki dama, na baki dama kusan so uku. To magana ta zo ƙarshe.
Yawwa.
Ke ma ban sanar da ke ba. Yanzu za ki ji.
Yanzu cikin ikon
Saboda haka daga yau na sanya ranar ɗaurin aurenki da Falalu.
Falalu, Falalu wannan?
Shi na zaɓa mata.
Allah ka yi daidai mai kayan tunaninka yana da kyau.
Ƙwarai. Kuma wannan ba shawara ba ce na baki. Hukunci ne na riga na yanke.
A to ke kin ji. Kin ji ko? Falalu shi aka zaɓa miki.
Ƙwarai.
A'a, ka fa yi daidai. Ba wanda zai ga laifinka game da wannan. Yarinya kamar wannan a ce ta girma haka, ta girma ta cika ta batsi, saboda Allah muna ta aran gama da gwagwarmaya da kai kawo cikin gida da ita, a'a.
To saboda Allah. A'a. Saboda haka kin ji abin da.
Kan da kai fa yayi.
To, shi kenan ba komai, Allah zaɓa abin da ya fi zama alkhairi.
A'a, wannan shi ne alherin ai.
Ai hakan shine alheri.
Ai wannan shi ne alherin.
Wannan a. Yo sai wani kallo na kike yi ko duka na zaki yi ne ah? Auho, na ɗauka ko duka na zaki. In ce to ko wannan tsohon naki ni bai isa ya buge ni ba bare ki.
Duk ma bata kai can ba. Duk bata kai can ba. Bacci kuma tashi kin je ki ci gaba da bacci.
Kasa.
To kin ga wannan? Wannan abin da aka yi? To yanzu an tsaya nan.
Amma kana fa ai kare in ji mai dan waken Kurfi.
To amma ni ina ƙara kwatanta miki. Dan Allah dan Annabi.
To.
Tsakanina da ke da Allah ke bashi da wasu abubuwa gaban yarinyar nan.
Shin wai dan ka ƙara ma mutum ilimi laifi ne?
A'a,
Ita gani ita ma in ta je ta yi shine gaskiyan magana.
ai kuma ƙarshe ta sai ta dawo maki. Ai abin da ake gudun kenan. Ai tarbiyya mai kyau ake.
Allah sa ta zauna tunda 'ya'yan yau akwai masu son auren, akwai kuma waɗanda ba su so.
A'a. A'a, ai tsaya ki ji. Ai matsawon ta auri wannan aka ce ta dawo gidana, to wallahi ba dai gidana ba. Sai dai in ba raina in ki ga dai wannan ba ta zauna gidan nan ba. To ba dai da raina ba.
Ƙawata, na taya ki murna. A'a, Lawali ya dawo fa. Wallahi na ga gari ana ta murna cewa Lawali ya dawo. Kin ga shaharar motoci?
Kin sa na ji daɗi. Ai ko yanzu nan zan fita in nemo Isu in gaya mishi zai dawo.
A to kwara a ji a kira miki Lawali, wallahi ido na idan Lawali yau a gari.
Allah.
Ke Lawali kamar bai san ni ba. Wallahi da mota. Allah ƙawata karki ji batun wasa.
Baiwar Allah, rana da zafi, inuwa da kuna, Binta baiwar Allah, Allah ga kokana, a share hawayena.
Alaikum salam. Gani kin tura Maryam ta ce same ki a gidansu.
Dama gida ne aka ce maka magana ka aiko. In kuwa ba haka ba an ce za a haɗa ni da Falalu. Kuma ka san ni kai nake so ba Falalu ba.
To ai kin san ita rayuwa yadda take. Ba ta tana canzawa wani lokaci, kawai sai ka tsinci kanka a halin da ba shi kai tunani ba. Me zai hana ki aure Falalu? Ina ga ba wani abu ne ba.
Falalu fa ka ce.
To ko shi ba namiji ba ne. Ko shi ba a wajabta aure a kansa ba.
Ni ba haka nake nufi ba. Amma dai ka san garin nan kowa dai da kai ya sani. Ba da Falalu ba.
Haka ne, kin san bayan na koma birni sai na koma makaranta, to kuma na dan koma karatu dan samu abin da zan samu, sai zama na gaskiya a yanzu in na ce zan yi aure na yaudare ki, na gaya miki ƙarya, saboda akwai kwas ɗin da nake so in ƙarasa, idan na ƙarasa shi in Allah ya yarda to sannan nake son aure. Kin ga ke yanzu gaba ɗaya rayuwarki gajeriyar rayuwa ce mace. Dan haka ina ga kawai tunda da dama gashi kuma shi ma yana son ki, to fa lillahi alhamdu, kawai ki samu ki aure shi. Ina ga hakan zai fi sauƙi. Saboda akwai wani abu da yake tasiri a kaina yanzu, shi kansa kawuna na birni yana tunanin haɗa ni da ƴarsa Mufida. Kin ga dai alfarma, kin ga da idonki ba sai an baki labari ba. To shine dalili gaskiya. Kawai abin da dai zan ce, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kar ki sa a ranki na muzanta ki ko na wulaƙanta ki ko wani abu. Kawai yanayi ne na rayuwa da kuma halin da ni kaina ba zan iya.
To amma kana ga idan kai min haka kai min adalci kenan?
Kika ji ana magana adalci idan mutum yana da arziki kenan. Amma san kana talaka a mai da kai arziki, ai nan ne adalci. Ai arziki ne adalci. Ƙarshen adalci ne an yi min shi an gama. Don haka ni duk abin da na yi ni ba wani abu ne ba. Yawwa. Kuma ban da hakkin wani. Bakin mun baki ba zai kama ni ba.
Haka ce?
Ya wuce ne. Kinga, ina da mitin yanzu, zan ɗan zo, zan yi sauri zan je. Saboda dama da aka ce na zata ma wata magana zaki mai muhimmanci, ashe wannan magana ce. Dan haka ina sauri ne zan akwai abin da nake da shi.
Wa za ya share kukana? Binta baiwar Allah. Rana da zafi, inuwa da kuna. Binta baiwar Allah. Allah ga kukana, ka share hawayena.
Gata. Jiya maka ta jajenki da daddare ni da inna, ashe kina nan. Ta lawal lawal ya dawo.
Dan Allah bari mun maganar nan.
Ban gane inda da muke maganar lawal ba kuma kamar ya.
Kin ga irin cin mutuncin da Lawali ya min kuwa? Wai in mishi magana akan yadda aka ce gidanmu in zo in ga Lawali in gaya mishi ya je a yi maganar auren nan. Kin san an ce in bai zo ba za a haɗa ni da Falalu. Ina ga yawa Lawali sai cewa wai in je in auri Falalu shine tsari na, shi ba tsari na ba ne, shi yanzu ya yi karatu.
Binta baiwar Allah. Rana da zafi, inuwa da kuna.
Amarya. Amarya. So ni zan fita.
Binta baiwar Allah. Allah ga kukana.
Tunanin me kike yi?
Ana fama da fama-fame.
To.
Wai da mai gyambo ya je kasuwa.
Wallahi yanzu in na kwanta baki ji bacci na ma canza ba. Wato ina kallon irin cakwake da aka yi baya. Yarinya ne ta so ta tura mana asiri.
Akwai maganar Bintu?
Eh. Ki ji auren nan aye ba aye ba aye ba aye ba. Yarinyar nan Allah kaɗai ya hana baki na in buɗe baki in ci ne mata.
Kingin kiris. Taura kaɗan. Da ka yi wa kanka tsiya.
Wai sai da wai sai da wannan ƙawata ta Laraba.
Wallahi.
Wai ita ta je ita sai da tana shiga ta yi mata magana. Ki ji abin kamar yin baki. Allah ya kawo ita ce ƙarshen abu.
Ta ƙaddama fa.
To ga ta can tunda aka shiga kuma kin ji shiru.
Shiru dama ai auren take so ja'ira.
Dama ai auren take so.
Wato irin abin nan ne kai. Ohoho.
In baka san halin 'ya'ya mun wannan zamani ba.
Wallahi.
Ita baiwar Allah.
Falalu, ka san abin da yasa na neme ka nan wurin? Baka sani ba.
Da
To ka buɗe kunnenka da kyau. Ka ji abin da zan gaya maka.
To,
Don kada daga baya ka ce mun munafunce ka. Mun lulluɓe guba a ganye mun sunna maka, ka gane ai. Game da wannan yarinya Bintu.
na gani.
Duk ajiyar da ka san za ka yi, walau ta kuɗi ce, ta wata ƙaddara ce, to ka tabbatar da cewa ko dai ka san inda ka ɓoye su cikin gidan nan inda ba za ta gansu ba, ko kuma ka ɗauke su ka cokan ka raba su da gidan.
To me ke faruwa?
Saboda yarinya halin su ɗaya da ɓera.
Ha,
Ɗauki wannan soke sakocu kai makwabta na sha hayaniya da su. Na sha gwagwarmaya da makwabta akan yarinyar nan Bintu wajen ɗauke-ɗauke, idan ta gani ba ta bari.
gaskiya ne.
Falalu, na ga kai ɗan mutunci ne, ɗan mutanen kirki. Yasa na ce to bari in kirawo ka in zo in gaya maka, amma fa bakin ka kanan kafarka. Ka a ce na yi gulma.
Haba, gwaggo, biri ya yi kama da mutum. Ni na rasa gane abin da ke faruwa gidana. Duk abin da na aje sai in zo iske babu shi.
Ta yi tsiyar.
Duk abin da na iske sai in zo iske babu shi. To, gwaggo, na gode.
Madalla.
Na gode.
Yauwa. A dai ba a hankali a yi hattara, ba ca ne ka sake ta ba.
In Allah da ni kuma a'a, a'a, babu wannan, amma dai zan ɗau mataki. Zan ɗau mataki.
Yawwa, in ka tashi ɗaukan matakin nan, ka ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki.
A ai kuma hajiya, tunda an gane ba wani abu.
Yawwa. To Allah dai shi kiyaye. Ni dai ina so ka kama bakin ka kanan ƙafa ka dan Allah ka sa zare da allura ka ɗinki.
To gwaggo, na gode ƙwarai. A'a, haba. To ai wanda ya taimake ka ya gaya maka matsalarka ai masoyinka ne.
A'a.
Ba wani abu in Allah da gwaggo, insha Allah ni kuma za ki ga matakin da zan ɗauka.
Madalla. To yawwa, yawwa, gaskiya.
Na gode, na gode, Allah bar zumunci, na gode ƙwarai.
To madalla, amin amin.
Na gode.
Ita baiwar Allah. Rana da zafi, inuwa da ƙuna. Ita baiwar Allah. Allah.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ya da kake murtike ka? Lahiya.
Ai dole ka ganni a murtuke, dole ka ganni a hirgice, rai na ɓaci hankali na a tashi.
Wa aka rasa dan Allah?
Ba rashi aka yi ba, in rashi ne wannan ma sai a sa ma rai dangana, a yayyafa ma zuciya ruwan sanyi don an san kwana ne suka ƙare.
To me ya faru?
Ha ba ina ma amfani la a ina.
Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah kai mana maganin da ba mu abun da ba mu iya wa.
Amin albarka annabi. Dan Allah ga ya mana menene?
Daga gidan yarinyar nan nake, Bintu.
To lahiya dai ko?
Bintu ba ta da mutunci. Harkar Bintu ya lalata harkokinta gaba ɗaya kwata-kwata. Sai ta lailayo rashin mutunci sai ta maka mai, sai ta dunkulo rashin arziki sai ta jefi yaron nan da shi, la ilaha illallah.
To
Kai, Bintu ba ta yi ba.
Bintu.
Daga gidanta nake, Bintu ba ta da mutunci.
Bintu.
Bintu, ni ban taba tunanin zan samu Bintu da wannan halin ba.
To ai wallahi.
Yaron nan la haula wala quwwata illa billah.
La billahi la ilaha illa.
Kai, Bintu ba ta yi ba.
Bintu.
Bintu da kanta. Yo ai baka ma san wani abu ba.
Matsawo eh.
Ka tsaya in mutu sannan ka rufe ni. Dan kare. Wai Bintu ta tusa shi gaba wai take cewa wai sai ka sake ni, har wani dan tsalle take gaman na moli moli, sai ka ban takarda ta in tafi gidanmu, ai ani gare gidanmu da nan.
Ah ah to
Ni ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ai wallahi Rasulullahi sallallahu alaihi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni ce
To wallahi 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 na rance da wanda ya busa mana rai, idan Bintu ta sake ta kashe auren nan, wallahi tallahi ba dai gidana ba.
Bintu tana da gidan da ya wuce wannan gidan?
Ai wallahi ina ai sai dai ban da rai.
Nan gidan. Yo na kashe aure illa ka ɗau bulala ka je gidan mijin ka zane ta, ba sai ka ji ba asi ba, shine tarbiyya.
Shikenan.
Ai to Allah ya kiyaye.
Shikenan.
Ita baiwar Allah. Rana da zafi, inuwa da ƙuna.
Ai wallahi tallahi ya ki je ki ba ita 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 ita. Ai wallahi tallahi ba dai nan gidan ba. Kama hanya, kama hanya. Ki kama hanya, ki ban mun gida ki ji.
Haba malam.
Ba ruwanki. Ki kama hanya ki ban gida.
Don Allah ka dan Allah dan Allah ka saurare ni ka ji abin da zan gaya maka.
Ai da ma na riga na ga miki. Wai saurare ki wajen mi? Me za ki gaya mani? Me za ki gaya min? Kama hanya, kama hanya. Kama hanya duk gidan uban zaki.
Yanzu ba za ka ƙyale yarinyar nan ba?
Ba ni ƙyale ta. Ai dillahin ki ne. Me ya kai ki? Me ya kai ki hakika bata ta Gabanki so nawa yana hidi. Dole ta kaso aurenta ba da gidana ba.
Dan Allah malam.
Ba abin da za ki Na je na hidi.
wani ta da jiyo. Kana ta wannan
Na je wallahi duk gidan uban da za ta sai dai.
Yanzu saboda Allah Bintu tana duk duniyan nan tana da gidan da ya wuce wannan gidan mahaifinta.
Kamar Yanzu za ki gama haka. To duk inda za ta tafi.
Gaskiya ka rude, ka sake lissafi.
Da Allah sai ba ni guri Allah.
Ikon Allah. Ko din. Tabdi jam. Kai idan ba sai ka yi da na sani ba shegiya nake. Ai wallahi kai kai wa kanka. Kai kai wa kanka da kanka za ka yi nadama sai ka yi da ka sani. Tabbas. Allah na tuba ni jone jone ina ruwa na. Tafi ruwa gudu. Ta tafi duk ma inda za ta. Wallahi kai kai wa kanka, ni ba ruwa ina ruwan mu.
Ita baiwar Allah, rana da zafi, inuwa da kuna. Ita baiwar Allah, Allah ga
Wallahi ina ga ma da na ƙara samun irin wannan damar da na samu ko wallahi da ya gane kuransa, amma ka gaya masu wallahi dan ni duk da na same sa wallahi zai ji ba daɗi.
Ai oga so ne wallahi ka bari mu farka mai ciki wallahi oga. Kai mana abun ganna ai kace mu bar shi.
Bar sauri mana, ka bar sauri mana, sha kurminka.
Oga ina so a ce mun mai aiki wallahi oga.
In wannan wukar ta taho.
Ai. Oga na magana ba ki za ba.
Eh, daga ina ana tambaye ki tambayan mai.
Oga na miki magana ba ki ba ki ansa ba. Eh? Wa kuka zaki ma oga?
Ni zaki ba mu ne daga ina kike ana ga maki?
Ki ba oga ansa mana ko ba ki ji ba?
Eh, wannan bari mu.
Eh? Ki ba oga ansa mana. Ta faɗi ba.
Eh?
Ta faɗi.
Eh, ta faɗi mana, ina ruwan mu?
Oga an kar oga.
Kai na an kare ba mu je.
Ita baiwar Allah, rana da zafi, inuwa da kuna. Ita baiwar Allah.
Duk abin da na yi ban yi daidai ba. To shi ne wata rana aka yi satan kuɗi kuma makircin ta ne. Sai aka ce ni ce, ya sake ni. Bayan ya sake ni shi na je gida nake so zan sanar da mahaifina. Ban kai da sanar da shi ba ya kore ni. Ina cikin tafiyar ne to haka ta kasance da ni, shine shi ya tsince ni.
Ki kwantar da hankalinki, haka rayuwa take, ki yi haƙuri.
Allah sarki. Rayuwa haka take. Rayuwa cike take da jarabawa.
Ni insha Allahu zan riƙe ki tamkar maɗiyan da na haifa a cikin cikina. Kin ji ɗiyata? Ki kwantar da hankalinki, zan riƙe ki ne har ki dawo hayyacinki. Insha Allahu sai in nemi mahaifinki. Mu je garinku, mu nemi mahaifinki, mu zauna mu sassanta tsakaninki da mahaifinki. Kin ji? Ya.
Kawai dai abin da za mu ce a nan shine Allah Ubangiji ya ba mu ikon daman cinye jarabawan da yake jarabta mu.
Wa za ya share kukana?
Allah ya kyauta.
Binta baiwar Allah, rana da zafi, inuwa da kuna. Binta baiwar Allah, Allah ga kukana, a share hawayena. Wa za ya share kukana? Binta baiwar Allah, rana da zafi.
Eh wallahi na ɗan dawo. Dama ko da yake za mu yi magana da ina ga wani lokaci.
Shi kenan ya me yasa ba za ka faɗa min yanzu ba?
Ba damuwa, za mu yi ta lokacin magana da ya kamata.
To shi kenan.
So za ta kewaye ina ruwan ne?
Eh, zan kai maka ne. To bara in kai maka.
Wa za ya share kukana? Binta baiwar Allah. Rana da zafi, inuwa da kuna. Binta baiwar Allah. Allah ga kukana, a share hawayena.
Salamu alaikum. Kai. Salamu alaikum. Alhaji Lawali ke mana.
Ni ka ga matsala ta da kai. Idan za ka kira da Lawali, ka kira da Lawali. Ne wani sai ka lanka mun wani Alhaji wani saba dan Allah.
Yo.
Ai dai ba haka ka saba gani na ba. To tun da ka gani a haka, kai ka san akwai matsalar da take tare da ni. Matsalar da take tare da ni guda ɗaya ce. Ni na ma kasa gane cewa rayuwata tana da amfani ko ba ta da amfani. Ni duk kullum abin da nake duba da.
Shin wai jara. Ni a kullum lauje cikin naɗi ka ci gaba da yi min, shin ban gane me matsalar to.
Amma dai ai inda wanda ya san ko zuwa ne kisa za a zo a ɗauko a ce za a kashe wasu a ƴan uwana ko a abokaina, ai sai an tafi da kai. Dole.
Eh.
To ka san abin da yake dangantaka yake tsakanina da Bintu. In har akwai wani abu da ka san cewa wata hanya da zan bi in iya saduwa da Bintu ko in isar da wani saƙo na ya je gare ta, ka nema mun ita.
A koda yaushe abin da nake so in sanar da kai kenan. Ka gane. Kake ka gane. Wato, cin amanar soyayya bai da kyau ko bai da daɗi. Yanzu ka ga ya isa aya a gare ka ga duk wanda ma ya ji labari ko ya gani irin halin da ka shiga. Yanzu ga yana.
Ni abin da yake damu. Hatta birnin da na ɗauki ƙafa na je, wasu suke ganin daɗi na je, kowa kai ma kake ganin kamar daɗi na je. Shi Alhaji mai ɗan uwan yarinyar da nake tunanin zan je zan aura. Ni ban same ta ba, ban samu abin da na je nema ba. Sannan ka san da ya na sha? Da ƴan daba fa ban ta haɗa ni da ƙyar na samu na ƙwace wannan rigar da ka gani a jikina, ita kaɗai na sha da ita. Ni na sani, ni na sani.
To mu muna ta ganin alhajin nan mutumin kirki ne saboda ka ji fa dalilinka. Ji kayan da nake sa.
Kai kaya ka saka.
Babban magana.
Kai kaya ka saka. Ni yanzu gashi ƙirji na babu zuciya kwata-kwata. Na kasa.
To gaskiya wannan abun fa.
To yanzu dan Allah tambaye ka, duk ba wannan ba, ni surutun ba zai mun amfani ba. Baka san wani guri da zan je a yi mun allura da zan fita daga hayyaci na ba?
Yau me kai na allura ka fita daga hayyacinka? Ka koma kawai kai ta istighfari, ka nemi wannan yarinya, ka nemi yafiyarta, shine kawai dalili.
To shine mafita da za ka taimaka mun din wajen neman ta, ni ma ai da na ji daɗi.
Yawa. A in je neman ta ne, to ka san da cewar zan taimaka ma. Wannan kuma neman yafiya ga Allah kai kaɗai za ka yi. Sai istighfari. Tashi mu tafi.
Wa za ya share kukana? Binta baiwar Allah. Rana da zafi, inuwa da kuna. Binta baiwar Allah. Allah ga kukana. A share hawa.
Tunda Allah ya sa mun daidaita kanmu, ya kamata in sanar da mahaifiyata halin da muke ciki. Ko ya kika gani?
Eh to haka ne.
Ke baki da wata magana sai haka ne?
A'a, to ka kai ne namiji, shi yasa daman na ce kai ya dace ka je ka faɗa musu, ka gani ba zai iya faɗa ba.
To yanzu ya za mu yi da iyaye?
Ni gaskiya ina shakka komawa gidan nan fa bayan tana in ce ko can.
Allah.
Eh mana.
To Allah yana tare da mu, tunda dai alkhairi ne duka a zukatunmu, bana tunanin za mu fuskanci wata matsala. Ko? To shi ke da mu ƙarasa gida.
Kin san da kika ji na shiru? Kin san abin da ke tunawa?
Motar tattasan nan wadda ɗan acaɓa ya kaɗa ma wata faɗa rami. Na rantsi da Allah. Kin san gwari? Gwari bana ta sha wuya. Na rantsi da Allah mutunan nan na tabbata ya tafka asara fiye da kima.
Gwari to ta sha wuya. Ba ɗan kaɗan ba, ka ji motar lodin tugan dai da tattasai yake.
Tattasai.
To ya je ta je ta afka kwari kuma ai magana ta ƙare.
Wallahi tumatiri ganin barjet bisa ƙasa. Da an take.
Shi dai wannan bana ya cimma shekara saboda ai an ce ma shine aka tuso mu agwagi gaba ko ya rako su nan garin tun daga ciranci.
Shine, shine, shine amma alaikum salam.
Amin wa alaikum salamu.
Dan liti.
Wallahi sai shigowa nake.
Kai.
Kawai sai na ce to, bari in sauri in zo kafin in je gidan zan faɗi maku ko?
Ka jin rabo mari don waɗan liti kana duniyan nan.
Wallahi ina nan.
Kai, kai.
Dan neman garan hotsa.
Yani kwana nawa rabon shi da gidan nan?
An yi rabon da an ga ɗan liti gidan nan an kai wata 2.
Ai an wuce wuta.
Ka san abin nashi kamar bugun jinni sai abin ya bugu kake ganin shi.
Gaskiya ne.
To ai duk lokacin da Bunto tana nan ko?
Eh, wurin to da yake zuwa fa zan gurin su zauna ga kaga wurin zaman su can su ta fira.
Kwarai ko, ƙwarai. Dama ita ke kawo shi. Eh, dama ita ke kawo shi. Kuma tunda Allah Ubangiji ya sa haka ta kasance ban ƙara ganin shi ba. Wallahi.
Wai dama dama zuwa nan in ji.
To,
Wai shin wai Bunto ta kun ganta?
kai kuma saboda Allah.
Ina har yanzu muna cikin cigiya ai.
Ai har yanzu ko labari.
Har yanzu cikin cigiya muke.
Lallai Alkur'an na san inda nake, inda za ku ba wani abu Alkur'an kawai in faɗa.
Kai, kai,
Za a baka.
Allah.
Ina ka ga ka san ina ka ganta?
kai tsaya. Juyo nan.
To.
Eh, oh, ke jiya
Matso nan.
To.
ka gigita mana kwakwale.
Tsaya. Kai, a ji hankalinka. Yi mana magana ta hankali da gaskiya.
To. Wallahi Allah ko ran mun je ɗaura auren nan kawai shi kenan, kawai sai na biyo wannan hanyar da na biyo wannan hanyar, sai na shiga wannan kwanar da na shiga wannan kwanar, kawai ina shiga kawai muka ta karo da Buntu. Wallahi Allah ina ganin ta na ga kamar ba ita ba, na diba na diba. To ka san da ba an ce dai abin masoyi wanda idan
Dan nema to ka ji abin da soki burutsu a ciki.
Kai tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya, tsaya.
Tsaya ɗan liti.
Ba da riƙe wannan, ba da riƙe wannan.
Yauwa.
Yawwa.
Gaya mana ka ga Bintu da idan ka.
Sai na bi ta kuma na bi ta a hankali a hankali suna tafiya ko kawai na ga gidan da suka shiga, wallahi Allah suka zuburbur, eh kawai na zuburbur da gudu wallahi dai in zo in gaya maku.
To tsaya dakata mai gida, dakata mai gida, kai ɗan liti abin da za a yi yanzu.
Tsaya.
In muka sa ka gaba zuwa na tsinta za ka nuna mana gidan da ka take?
Ras ras ras.
Ka san gidan?
Tsakaninka da Allah kake gaya mana?
Tashi mu tafi.
Alhamdulillah.
Tashi mu tafi, tashi mu tafi.
Ai gara mai azama.
Eh, ɗauko mana riga, ke ma sai ki canza zane.
To.
Ku zo mu tafi.
To amma wannan ya ce.
Eh.
Wallahi yanzu sai halawa.
Ah, haba.
Yau ni dan baiwa.
Dauko da sau. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mun yi godiya kuma mun ƙara gode ma Allah. Ko kuma Ubangiji Allah saka muku da alheri.
Amin.
Allahumma amin.
Allah saka muku da alheri.
Amin. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya biya ku wannan taimako da kuka yi mana na riƙon yarinyar nan da gaskiya. Allah ya saka da alheri.
Yau ga ni ga baiwa Allah nan na ganta da ido na. Ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Wallahi tallahi ga ni ga ta yau na ganta da ido na. Abinda na daɗe ina nema in gani da ido na.
Duk yaro kowa na kowa ne yaya.
Gaskiya ne, amma dai Ubangiji Allah saka da alheri.
Kowa ne.
Amin baba.
Allah saka muku da alheri. Allah saka muku da alheri. Dan ba ƙaramin yaƙi ku kai ba. Wallahi ba ƙaramin yaƙi ku kai ba. To Ubangiji Allah saka da alheri. Kuma ina roƙon ku dan Allah da Annabi ku roƙa mun mu gafararta saboda tsakani ga Allah abin da muka yi mun kuskure ba kamar ni. To Allah da Annabi ya yi.
Yo ai kai kuskuren ka mai sauƙi ne akan nawa ni da ni ta kulle kulle. Kulle wannan warware wannan Bintu ki yafe mu.
Ana ki yaye musu. Ki yaye musu kin ji.
Ba komai inna, ya riga ya wuce.
Kin ji? Ki yi haƙuri dan Allah dan annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama ki
Ba sai kin yi kuka ba.
Yarinya mai ƙoƙari.
yafe min Bintu abin da ne miki kai.
Na yafe.
Akwai ladabi, akwai biyayya, akwai.
Ni ɗin nan ni tana shigowa na ce mata ta hita cewa ne ba ta ba ni.
Ah, gaskiya.
Alhamdulillah. Ga yadda ta kasance. To dan Allah da Annabi ki yahe mani. Ki yahe mani. Allah ya yahe mu duka baki ɗaya. Allah ya yahe mu duka baki ɗaya. Mun gode ƙwarai. Mun gode. Saboda haka sai ki ɗauko jikinki sai mu abin nan ko.
Ku sai mu hau hanya. Mun gode, mun gode.
Amma to eh amma
Kun ji Allah ya biya ku. Allah ya biya ku ya saka muku da alheri.
amma an yi azar ba gudu ba.
Eh.
Ina da wata magana, ina da farma da zan roƙe ku.
To.
Akwai ina son roƙa aure ɗana da ɗiyarku.
Ah. To alhamdulillah. To ai yanzu ko ku kanku masu badawa ne. Ha? Ku kanku masu badawa ne. Wannan abun alheri Ubangiji Allah tabbatar mu da haka. Allah tabbatar mu da haka.
Amma ai na gode, na gode, na gode, na gode.
Ai in dai dama can kuskuren da aka samu da ba a nemi zaɓin ta ba.
To,
To bare yanzu kuma shi ita tana so, shi yana so. A yi aure cikin jin daɗi. Dan Allah, aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi mun. Ya fi mun abin da ne miki Bintu, kin ji?
Wa za ya share kukana?
Alhamdulillah.
Binta baiwar Allah. Rana da zafi, inuwa da kuna. Binta baiwar Allah. Allah ga kukana. A share hawayena.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bayan Allah, ina wuni? An wuni lafiya? Ya jama'a, ya aiki?
Lafiya lau.
Allah, in ba za ka damu ba, ina son ganin ta minti ɗaya.
Ban gane kana son ganin ta minti. Ka san a wani yanayi muke ciki zaka zo ka ce wai kana son ganin ta?
A to na ga ko a kotu ma an kace a taimaka ma minti ɗaya ana barin mutum yi wannan. Dai ba wani abu zan ba bayan Allah.
Na baka minti ɗaya.
Allah sarki. Kin san ita rayuwa tana da juye-juye. Da ina ɗaukar nafi kowa hankali a ƙasar nan. Ashe tuburan haikan ƙungurmin jahilin mahaukaci ne ni. Wallahi ban sani ba. Lokacin da na yi ta wannan haukan nake ta furin ma ina tunanin ko kuɗi ya zo kowa ya ƙarshe dai na gane cewa ashe fa ita kanta albasa fa da ake jin ta daji ba barkono aka zuba mata ba. Wallahi sai na gane ashe kallon kitse nake wa rogo. Amma yanzu ki taimaka. Ki agaza ki duba ki saisaita. Ki yafe mun abin da na yi.
Kin san me? Dubawa zaki idan abin na yafiya ce zaki iya ki yafe mishi.
Yau Allah maka albarka. Allah ma albarka.
Ni daman ba na riƙe mutum a cikin rayuwata. Don haka ne na fi riga na yafe masa.
Yawwa. To Bintu.
Mu je ko?
A ban Allah kuma ka wannan ɗinta. Baiwar Allah Bintu. Sai maganar soyayyar ko?
Da kai da wa?
Ta sarko do irko sai.
Na yi tsohon labari.
Kin burge ni da kika yafe mishi.
Wa za ya share kukana?
Ta za ta burge kaman da ta yafe mu. Ban Allah da muna nan muna rayuwa za ka zama bakuli. Kaga irin wannan yaran da suke dan wannan abun.
Ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A haka muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da za ka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzaluma ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba. Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable, opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wala sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya kike yi, babu wani da na sani da zai.
Well, one loves the other for some selfish interest. Yar Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, ki ban hannu zan riƙa, gino kalmomi saka, zaman aure shi muka yi hara.
Mu muka san haƙƙin su ba ma yin
Iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya. Nura, ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai, Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alkawari bayan ke ba zan kalli wata 'ya a duniyar nan a matsayin soyayya ba.
Ki haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018. Executive Producer Masakuda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da mun can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana cikin nan tunda nawa ne. Maganar zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da ku?
Yadda kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018, hitting your screen soonest.